Akai don mu gane me gaskiyar lamarin.
Okay, sir.
Eh, abin da za a yi kenan.
Nan kai da shayi, biredi babba da Allah, saboda Allah, Allah to Kai Allah nan ma Kai nan ma abinci
Ka uwa ka ai kai ka kai ka tutura. Kai ka janyo min tsiya.
Gaskiya mai gida, wallahi irin abin da kake bai dace ba. Ina kana matsayin DPO guda, a ce gida ba abinci, ba komai, ba abin da mutum zai ci, amma ina matarka guda kana DPO, kullum mota ɗaya, kullum mota ɗaya.
Aikin nan namu aiki ne na amana, ina fata kin gane. Saboda haka nan ke ɗin nan da kanki zan an so albashi, kina kallo bashi za a biya, sai wani watan ya nisa ma ba a ma gama biyan bashin watan baya ba. Ya kike so ni saboda Allah? Kuma abin da nake tunani dama a cikin wayannan alƙawura da ibroyi guda bakwai, to ne tunanin mu ma'aikata muna ciki, sai zama na cewa wannan damar ba ta samu ba. To amma duk da haka ina buƙatar ki kwantar da hankalinki, domin akwai wasu barayi da muka kama sun saci naira miliyan 1, ina fatan kin gane. To saboda haka muna nan muna bincike a kansu. Bayan mun gama mun gane gaskiyan al'amari, to wannan miliyan 1 Allah ya na karɓe ta, to dukkanin abin da kike so na buƙatu Allah ya za a baki komai ki yi shi yadda kike buƙata.
Yawwa, haka na ji magana mai gida, amma kullum abu ɗaya.
Wannan kuɗi suka zo bushasha za mu yi san rabu ko maganar mota. Yanzu nan in ni wanka to zan yi magen su waya a kawo miki duk irin wacce kike so.
To 50,000 ɗin yaron nan na makaranta fa?
Duk abin da ake da buƙata, waɗannan kuɗi mun fi riga mun sa matakan tsaro akan wannan bincike. In Allah da gobe za mu gama wannan bincike. Kuma kuɗin nan ba wai through account zan tura su ba, a'a, gida zan taura su don a biya buƙata.
Ba shi ya sa yanzu na ji daɗi mai gida. Kuɗin makaranta bai biya ba.
Dukkan ki damu. Yanzu abin da nake so da ke dai, ki shiga daga ciki ki ɗora min ruwa.
Ruwan wanka?
Eh, ai kin ga daga wurin aiki nake.
Allah ya taimake ka.
Yawa.
Allah biya buƙata. Na gode.
Eh, babu kamar ina ofis ne, amma insha Allah yanzu nan zan fito, kar ka samu damuwa. Yawa, shikenan. Kai kuma Abin da nake so da kai shine ka je wurin Tanko mai kashi, ka ce samu kashi na karamar dabba na naira 3,000, a haɗa da tsoka na 1,500, ya zama 4,000 kenan da 500.
Dan matsa kaɗan.
Sai ka biya wurin mai manjan nan na bakin tasha, ka ce ba da galan ɗaya, sai a haɗa a kai gida. Sai wa'annan kuɗi sun fito za a ba su. Ka ba naka.
Okay, sir.
Shi kenan, sai an jima. Ka amma fa gaskiya wannan kuɗi suka fito za a ci amama dama mota na ta fara sha.
Magana ce ta alkhairi da na gani a gari kuma na ji nake so in gaya maka. Wannan arziki da izo na jam'iyyar 'yan siyasa nan CCC suna raba kuɗi dunkule dunkule. Saboda haka nace to ka a tafi a ba mu.
Wannan
suna alkawari suna ba da rabi rabi, kuma sun ci za a ba mu kuma a tafi da gwamnati da mu.
Na ji bayananka.
Na'am.
Magana ta gaskiya, ni ba na cikin shirgin siyasa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Ina daga gefe.
Wannan
sun zo neman addu'a a yi musu.
Haka ne, wannan gaskiya ne.
Gwargwadon iko mu dai fatan mu Allah ya zaba mana shugabanni masu imani na gari.
Wannan gaskiya. Amin, amin.
Yawwa.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya.
Amin, dan Nabi tawbati.
Ya kuma ƙara mata arziki.
Amin, amin, wannan.
Amma ne ba zan shiga sha'anin siyasa ba. Kana neman asirin ka ya tonu a terere da kai a gidajen radiyo da jaridu da talabijin.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
To shiga siyasa.
Wannan gaskiya ne.
Kana da uwarka, kana da ubanka, sai a zo a ce shege ne kai.
Haka ne, haka ne.
Daga ƙarshe ma a ce ba san daga inda ka zo.
Komai yana faruwa.
To sai ka shiga siyasa zaka ji wannan tere.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shi malami har kullum akan tauraro yake. To kai da kake kan tauraruwa, me yasa ka baro kan tauraruwa ka da kan kushin ceya?
To kaga an yi ta sarkin baka an taɓe.
To.
Kaga ba daɗi.
Haka ne.
Kuma shi arziki ai na Allah ne. Kuma duk inda mutum yake, inda tunda kamar yadda ka ce nan ka dogara daga inda Allah ya ajiye ka.
Na'am.
To Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isa masa da duk abin da yake Ai tawakkali ga Allah ba ƙaramin jari ba ne, tauhidi ne, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Shi kuma arzikin nan da kake faɗa na Allah ne. Kuma tunda muka haƙura muka janye jikinmu daga cikin wannan harkoki da kace mu janye kanmu daga siyasa a matsayin mu na malamai.
Wannan
gaskiya ka faɗa. Addu'a a zo mu yi, neman shawara mu bayar, amma kan mu cusa kanmu kicin kicin a cikin wannan harka.
Ba zai yiwu.
Ba ruwan malami da siyasa, ba ruwan basarake da siyasa. Idan yana son zaman lafiya.
Wannan.
Ko malami yana son zaman lafiya.
Gaskiya ne. Na ce ni ba zan yi ba. Na ce ba zan yi sha'anin siyasa ba.
To wannan magana ka dafa ni ruwan jikina.
Amma in sun zo neman shawara ko ai masa addu'a.
Eh, addu'a usaibul mu'minina.
Yawwa, sai a taimaka musu.
Haka ne. To wannan haka ne, to na goyi bayan ka. To ai ni abin da yasa na zo ga maka, na ji irin dunkulen kuɗin da suke raba mutane ne. Haka suke a jaka suke tafiya da kuɗin fa kamar ba Ina jin ka.
Malam Kwaram, saurara. Arzikin nan na waye?
Na Allah ne.
Na Allah ne ko?
Haka ne.
To duk.
Duk bawa kuma in yana raye yana fidda rai da arziki.
A yo kuma ai Allah ma ya gama magana ga hina nafsi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
To kuma saboda Allah sai in zakalkale.
Ai in dai ka dogara ga Allah, to Allah zai isan maka ko me kake so.
Sai na samu kuɗin siyasa, sai an ban kuɗin siyasa zan kuɗi.
Allahu akbar, wannan gaskiya ne.
A ni na haƙura.
Wannan gaskiya ne.
Ya sajidul mu'minina wa jannatul kafirun.
To tunda ka faɗa haka, ni ma na biyo baya. Abinda babbai faɗa, yaro mai hankali ne kai bi.
Wannan
arziki na Allah ne, ta inda ba zata ba sai Allah ya azarta mu. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Wannan haka ne.
Haka Allah ya faɗa. Eh, haka Allah ya faɗa. To kaji, eh, Allah ba asiri. Eh, to na baka lafiya, na baka lafiya.
Abin da nake so da ku, saboda kada ku wahalar da hukuma, domin in kuka wahalar da hukuma to za ku ɗanɗana kuɗin ku. Ina kuɗi naira miliyan 1 da kuka tsinta?
Na riƙa daidai ni da shi ne na yi magana. Ya ce na riƙa daidai a raba daidai, ya ce wai ba za a raba ba. Ni ya ce
Ko a nan gurin daga 20 ba zan ƙara.
Wai zai karɓa 20,000.
Kar ka karɓa ba da
Ba gaddama nake so ba. Na naira miliyan 1 da kuka tsinta.
Dama a gurin ne kuɗin.
A wurin mu yin da muna zaune ne ba. Kudin ma ba su sani ko me ba, sai wannan kuma ya nuna sai ya ce.
Kudin ba miliyan 1 ne bai laɓe.
Amma da ba za a raba ba sai ba tare me ya bari nan ka da ma ya ba duba shi cina ba.
Ina naira miliyan 1 da kuka tsinta? Ni kuna ta mini wani abu wanda ban ga. Kuna so a bada kusa ne? Ina take naira miliyan?
Ni a kullum ba da gaskiya. Ranka daɗe, muna zama a wurin da muna futa a kan bench muna sha rake. Sai na yi magana na ce Allah ya yi marece zaci kuma gashi ba kasa ciki. Shi na na ce a ce Allah zai taimakon da mun bar wurin zai mu tafi sai mu tsince miliyan 1. Sai shi kuma ya ce a ce kuma shi ne ya tsinta zai yi mini adalci. Wai za a raba a bani 20,000. Wai zai karɓa 20,000.
Au, ban yi maka ba.
Baka yi ba.
A cikin miliyan saboda na baka 20,000.
Allah baka yi ba.
To kana da son zuciya.
Ina ɗan gwari yake? Ita dama miliyan 1 ba da aka yi ba.
Eh, ba dai mu tsinta. Masu kuɗi suna wuce.
A yi haƙuri tun da an gane kan magana ba sai mu tafi ba, kwanan mu biyu kwanan kai da ya dai ma mai da mu.
Wallahi ƙaragon da aka miƙa mana jiya, wallahi ƙarin fitsari yake yi.
Kai kuma ka ce su suka tsinci wannan kuɗi.
Allah bai wahala na ji, wahala na ji, wahala ta.
Wahala sai ka nuna mu.
Wahala
Ka kai tawakkali da Allah ba.
A yanzu na rasa ya yanzu ba haka ne. Yanzu ya mu a sha cutar mu kai sa.
Saboda Allah.
Yanzu dai abin da nake so da kowa da shi, dukkanin ku da kowa ya je yi sana'a, zaman banza bai dace.
Yawwa.
Kuma duk wanda aka sake kawo shi nan da sunan ya aikata wani laifi makamancin irin wannan, to zai haɗu da fushin hukuma.
Ka je ji ko ya sai mun sai ka zo ga mu
Mu tafi, mu tafi.
Namun na ya kuma magana kuɗin da kuma maganan mai manja.
Ta ko sun gama a bankin asara dan ta shafe su. Dama nan kuɗi na dogara da Allah, na dogara da su, ashe maganar banza ne.
Yanzu ya zan gaya musu kenan?
A to shi kenan ya shiga biyo.
Ni wallahi yanzu ban san ma abin da zan ce maka ba. Gaskiya, saboda me? Saboda kaga ka sa fa na je na karɓo gulagulan na a wurin ƙawata. Ka sa na je na karɓi shaddodi da atamfa da komai da komai, zinare komai ka da sa na karɓa. Amma yanzu kuma ka daga ce min ba kuɗi, haka ake yi?
Duk wannan kuɗi da muke tunani na wa'annan yara, to ba a ma tsinci kuɗin ba. Suna tunani in suka tsinci kuɗin yanda za su yi su raba, haka suke tunani, ba ma kuɗin aka tsinta ba. Ina fatan kin gane.
To ya maganan Ibron kuma, ya maganan Ibron?
A maganan Ibro wannan shine za mu tsananta bincike. Idan muka tabbatar cewa maganarsa maganar banza ne, to billahi allazi la ilaha illa huwa za mu kunnu mai wuta tun daga Abuja. Billahi allazi sai mun ga iyakarsa.
To sai mu jira shi mu gani, amma ni ba zan iya irin wannan abun ba.
Mun yi zaton za a samu wannan kuɗi ne, abin ya zo ya zama kuma ba a samu ba, ba sai a haƙuri ba. Amma hatta wannan naman da aka turo da shi, to a wannan kuɗi ne ke tunani na wayannan yara da suka tsinta. Idan aka gama wannan kes ɗin, kuɗin suka zo hannuna, a shi nake tunanin zan biya, a shi ne budget ɗin komai. Sai abin ya zo ya zama kuma ba gaskiya ba ne, duk shiririta ne.
Yanzu kana nufin naman ma baka biya ba?
To na biya da me zan biya?
Da me za ka biya?
Eh.
To yanzu ya maganan 50,000 ɗin?
Eh, to ai yanzu dai gaskiya haƙuri za mu yi kawai, sai dai an alƙawarin Ibro ya zo a cika, in kuma bai zo ba shikenan, sai mu sa sarautar Allah ido.
Gaskiya ba zan iya ba, ni ma fa iyayena suna da kuɗi, ba lallai ne in zauna da kai ba. Miji 10 ba mata 10.